Kuma za ku ji yadda jami'an tsaro na GNN Garde Nationale du Niger suka daƙile wani ƙazamin hari da aka so a kai a wasu muhimman wurare a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wato hanyar Zandar zuwa Agadez. A wani gari da ake ce ma Abalama kusa da dutsen Tigiddi. Wannan yan al'amari da ya wakana ne a safiyar yau Talata 2 ga watan Satumba shekarar 2025, kamar yadda majiya daga ɓangaren jami'an tsaro ta GNN ta bayyana ma manema labarai. Kamar yadda rahoton ya fito daga bakin makusanta ko kuma masu bayyana labari da rahotanni na jami'an tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar. Sun tabbatar da cewa, wato sun tabbatar mana da cewa da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 8 na sanyin safiya al'amarin ya wakana, inda wasu mahara wanda suke cikin motoci guda bakwai. Baya da haka kuma kowace mota akwai kimanin mutum bakwai zuwa takwas a cikin motar. Wato motoci ne yawanci Hilux da kuma station. Su ne suka yi ƙoƙarin kawo wannan hari ga jami'an tsaro, musamman ma masu aiki da sintiri a wannan tsakankanin, wato hanyar Zandar zuwa Agadez. Sai dai bisa hikima da ƙwarewa irin ta jami'an tsaro, Allah ya taimaka sun daƙile komai da komai cikin sauƙi ba tare da mummunan abu ya faru ba. A ɓangaren 'yan ta'addan sun shi ba daɗi, inda jami'ai suka nuna musu cewa san ba mu shiga a wannan yanayi. Babu yanda za a yi su da suke kora ya kasance a isko su har gida, musamman masu jami'an tsaronmu na Garde Nationale mazajen fama, wanda ba su da aiki sai sintiri da kuma zaman ko ta kwana a lokacin da suke bariki ko kuma lokacin da suke masaukinsu. Jami'an tsaron na GNN Garde Nationale du Niger sun tabbatar da cewa sun hallaka mutane da dama daga cikin maharan, wanda dai a halin yanzu aka tabbatar da an hallaka daga cikin maharan su ne akwai mutane guda uku da kuma kama ɗaya da ran shi. Haka zalika akwai yanda suka tabbatar da cewa akwai rahoto na musamman akan su maharan, inda an yi haɗin gwiwa da wata tawaga wanda suka ka wato wata tawaga wadda za ta iya taimaka ma jami'an tsaron na Niger da su diddigi na wannan 'yan ta'addan a duk inda suka shiga a faɗin jihar nan ta Agadez. Kowa dai ya san yadda wannan jihar Zandar Agadez, musamman ma yankin na Agadez, yanda yake daga wato yanda yake ɓangare na kasuwanci a ƙasar jamhuriyar Nijar. Inda 'yan kasuwa da dama sun dogara da wannan wurin wajen shigo da kayayyaki, musamman ma kayayyakin more rayuwa, kuma yana daga cikin muhimman wuraren da 'yan kasuwa suke hada-hada kuɗaɗe. Kama daga masu aikin zinariya da kuma wasu muhimman kayayyaki wanda ake sayowa daga dazuzzuka a shigo da su cikin garuruwa, ko kuma a saye su daga daji, wato a saye su daga cikin gari daga bisani kuma a shiga cikin dazuzzuka da su. Wannan dalilin ya sanya ake ganin cewa ba ƙaramin jan aiki ba ne jami'an suka yi, musamman ma a yanda wurin yake da yanayi na hamada, babu yanda za a yi wato idan mutum ya sa motar shi gaba, yanda su wannan ɓarayin dajin ko kuma 'yan ta'adda suka ƙware wajen iya tuƙi a wannan yanayi. Kuma kowa ya san yadda yawancin ɓarayin nan suka iya tuƙi kuma suke da manya-manyan motoci da kuma manya-manyan kayayyaki na aiki a wannan yanayi. Wato ba ƙaramin ƙoƙari jami'ai suka yi ba da suka daƙile wannan harin ba tare da ya shahi farar hula ba. Haka zalika jami'an tsaron a ɓangaren su sun bayyana mutum ɗaya ya yi shahada, kuma akwai wasu mutum biyu kamar yadda aka bayyana wadda suka jikata. Muna fatan wanda Allah ya amshi rayuwar shi, Allah ya karɓi shahadar shi. Su kuma a ɓangaren jami'an wanda ya ji rauni, wato wanda suka ji rauni, muna fata Allah ya ba su sauƙi, Allah ya kare su, Allah ya ba su sauƙi cikin gaggawa. Su kuma wanda suke nan da rai da lafiya, muna fata Allah ya ci gaba da ƙarfafa gwiwar su wajen yin aiki sau da ƙafa kamar yadda suka saba. Sojan Nijar a kowane yanayi, wato duk wani porteur de tenue, wato masanyin kaki namu na ƙasar jamhuriyar Nijar, horo na musamman suke samu, kuma akwai tsantsar kishin ƙasa a cikin zukatansu. Babu yanda za a yi suna ganin abokin gaba su sha baya, wato sai dai a kashe tsohuwa kan daddauta. Babu yanda za a yi mazajen fama namu na ƙasar jamhuriyar Nijar a kowane yanayi. A lokacin da ake ambata su, wato lokacin da ake ambata su a matsayin ragagi ma, suna bayyana cewa su ba ragagi ba ne ba, wato lokacin da wasu shugabanni suke kushe su da kuma dumbuza musu ƙasa a ido, wato haka a wannan lokacin ma ba su nuna ƙasa, wato sun bayyana irin jarumtarsu da ƙwarewa a wannan yanayi. Na san mutane da dama za su ce to wannan labari ba gaskiya ba ne ba, ku jira, ku jira, jira, akwai evidence. Wannan da kuke gani kaɗan ne daga cikin hotunan 'yan ta'addan wanda aka yi samu nasarar hallakawa a wannan harin da jami'ai suka kai, wato a wannan da harin da jami'ai suka daƙile a safiyar yau Talata. Kuma wannan kaɗan daga ciki kenan, bayan da ƙura ta lafa ko kuma lokacin da wato wanda suka samu nasarar tserewa daga cikin 'yan ta'addan suka tsere, su ne wato shine aka ɗauki hotunan wannan wanda kuke gani daga cikin su maharan wanda aka samu aka hallaka da kuma guda wanda aka kama, kamar yadda rahoton ya tabbatar mana.
Ba shakka a halin yanzu matasanmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fara fahimtar abin da ake nuna, wato abin da muke nuna musu. Yanayin da muke bayyana musu kan cewa bai zama dole ba ko kuma bai zama lallai wasu kafofin yaɗa labarai su bayyana nasarorin da jami'an mu suke samu ba, amma bisa dogaro da yarda da rahotanninmu da suke yi. Ba shakka hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Wannan rahoton da sanyin safiya abin ya faru, amma bisa gaskiya mun samu cikakken rahoto akai kimanin 12 zuwa 12:30, sai dai kuma mun gudanar da bincike na musamman akan shekaran kanshi rahoton. Daga bisani muka tabbatar da cewa rahoto ne na gaskiya kuma al'amari ne wanda ya wakana. Haka zalika wasu daga cikin makusantan jami'an tsaron wanda suke a wannan yankin sun tabbatar mana da cewa su shaidu ne na gani da ido, wanda daga nan ne ma wasu daga ciki suka samar mana da irin hotunan, wato kaɗan daga cikin hotunan yadda al'amarin ya wakana lokacin da al'ummar gari suka zo domin su tabbatar da abin kuma su ƙara jinjina da saƙo na ban girma ga su jami'an tsaronmu masu tarin albarka wanda suke da ƙwarewa wajen tunkara kowane irin haɗari domin kare rayuwar fararen hula a duk inda suke a faɗin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan al'amarin ya faru ne baki ɗaya bisa bazata, duk da ma jami'an tsaronmu a kowane yanayi da suke zaman jira ne suke, babu lokacin da za a ce suna zaman kashe, wato zaman hutu ko wani abu makamancin haka. Amma jami'an tsaronmu ba su zauna a haka kawai ba ko kuma suka miƙa wuya bori ya hau. Jami'an tsaronmu, 'yan ta'addan ko kuma maharan suna kawo kai, jami'an tsaronmu suka nuna musu cewa a shirye suke. Kuma abin da ya kamata ma ku fahimta, irin abubuwa komai dai an sani daga Allah ne, amma kaɗan daga cikin dalilan da ya sanya ma har su 'yan ta'addan suka samu wata ƙanƙanuwar nasara ko suka samu lago ga su jami'an tsaronmu. Duk lokacin da ya kasance jami'ai suna gida, to babu wani jira da suke ko kuma akwai wasu matakai da, wato ita ɗaura ɗamarar yaƙi, akwai wasu matakai da dama da ake bi, kama daga loda wasu kayayyaki da kuma cika bindigogi da ɗayan harsashi da wasu muhimman abubuwa. Su kuma wanda ya wato su kuma wanda suka kai hari a shirye suke, sun cika motar su da ɗiyan alburusai da shirye-shiryen su komai da komai. Kun ga wanda aka tarda bai shirya ba akwai bambanci da wanda ya riga ya shirya komai da komai akan wannan al'amarin. Hakan ta sa muke ƙara jinjina ma mazajen fama, su wannan mazajen wanda ba su da aiki su yi faman kare ƙasarmu, su kuma sun sadaukar da rayukansu a kowane yanayi. Ba shakka wannan jarumta ce wadda ba kasafai aka cika samun ta ba. Mu dai sojojinmu muna alfahari da su a kowane yanayi. Kuma muna fata Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, Allah ya ƙara ba su nasara da kariya da tsaro da ƙarfin gwiwa a duk lokacin da suke bakin aiki da ma lokacin da suke gudanar da aiki. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da taimakon ƙasarmu gabaki ɗaya. Sandar Tibe Benchcat.